Dan Allah a taimaka Hasa Ideas daga Ibrahim Soja.
Shi fa abin da din Allah ya ce subhanahu wata'ala, ku duba al'umma, ku duba musu, ku duba, ku ba su sadaka saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga al'ummar Annabi, duk wanda kika ga ya zo ƙofar gidanki, kin san cewar ba shi da shi ne. Kuma mutane da suka zo neman sadaka wurinka, mun sha rana, ga yaya, ga iyaye, ga kanne, ga marayu, ga guragu, ga makafi, duk a ƙofar gidanki. Ai abun alfahari ne ki alfahari a ranar gobe kiyama a gaban al'ummar Annabi cewar ke kika tara kuma kika faranta, kika ba su sadakar da Allah ya ce a ba su. Amma gashi al'umma suna nan, wasu kin suna pregan din cewar suna miki Allah ya isa. To mu ba mu miki Allah ya isa ba, mun fito ne mu gaya miki cewa gaskiya abin da kika yi biki kyauta wa al'ummar Annabi. Kuma da kishin ruwa a bakin mu, kowa yana fama da azumi tun ƙarfe 6 na safe, ga ma ƙarfe 3 na yamma a ƙofar gidanki, a ce biki ba mu ba. To wannan fa sakamakon ki ke da lillahi wa inna
To, yadda mutane kuka gani, ga su nan suna waje, yawan jama'a tana saba suke waje, tun asuba suke waje suna jira kuma su na ƙarfe 4, ga su nan tun asuba, tun asuba.
Ba na jin na taɓa yin video a haka ina addressing issue, amma abin ne irin na rasa da wanda zan yi magana, abin ne ya dame ni. Jama'a, ban taɓa ganin mutum mai entitlement mindset kamar wannan matan ba, because idan bara zaki, haka ake bara? Kun zo ƙofar gidan mata kuna hayaniya kamar irin ni abin da na fara cewa ita ta haife ku? No, I'm going to sound harsh saboda abin ya ban haushi sosai. Mata na fa ba ita ta haife ku ba. Ta yaya za ku dora ma baiwar Allah responsibility ciyar da ku? Kuna gaya mata ai kun zo ƙofar gidanta awa da awanni, waye mutu waye rai? Ita ta kira ku? Ita ta gayyace ku? Ita take da haƙƙi, right ne akan ta? Wace ce ita? Ita ce Tinubu ko even if she's the government, I don't think za ku nuna cewa dole ne sai ta ciyar da ku. Kamar yaya? Ta yaya? Idan za ka yi bara, idan za ka roƙi mutum abu, ba wannan ce hanya ba. Ke yanzu baiwar Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah, idan ke ce aka zo ƙofar gidanki ana wannan hayagagar, wai a haka bara ake miki, roƙarki ake yi, zaki bayar? Zaki bayar? Ai wallahi ko gabaki ɗaya kayan abincin garin a gidana suke, wallahi ba za ki ci ba. Because abun ma da audacity da waye da waye da waye, matan nan ba ita take da haƙƙin ce da ku ba. Abin da ya kamata ku fara gaya ma kanku kenan. Ke yanzu matan nan, tsakani da Allah, kamar yadda na ji wani ya faɗa, har ball zaki iya bugawa. In aka ce zo mu ruga, kila in aka sa ku a tsere da ke da ita, sai kin riga ta zuwa titi saboda tsabar lafiyar da Allah ya baki. To dan me yasa ba za ki tashi ki nema kuɗi ba, ki nema halal ɗinki, ki ci da kanki? Kina expecting wata baiwar Allah ta ci da ke? Matan nan ba ku san me ta yi ba, musamman a harkar nan da muka san harkar industry ɗin nan ana shan wahala. Ba ku san ya ta kai ta kai inda ta kai ba. Shekarar ta nawa tana harkar nan? Allah kaɗai ya san wahalar da ta sha, abubuwan da ta gani, struggle ɗin da ta yi, guraren da ta shiga ta fita, gurin ganin ta tsaya da kafarta ta nemi halal ɗinta saboda ta taimaki kanta, ta taimaki na kusa da ita. Kuma tana yi fa, ba wai ba ta yi ba, saboda ko kwana 2 ba a yi ba sai da na ga bidiyo kamar tana rabon shinkafa ne ko mene ko mene, amma duk ba ku ga wannan ba. Kin zo ƙofar gidan mata, even though na san ba ganin bidiyon nan zaki ba, ba ma da ke nake ba, amma dai irin masu wannan mentality na entitlement din, I feel irin responsibility wane ne, dole sai ya mun. Ba dole fa, babu dole. At your age, a shekarunki, Hajiya Mama, a shekarunki kin kina da iyaye, to ko iyayenki bana tunanin dole su sai sun ciyar da ke a yadda kike ɗin nan, da ke da tawagar gaba ɗaya. Wata da take bayan ki ma ina ga iPhone ne a hannunta ko me, amma kun zo ƙofar gidan mata sai ihu kuke, kuna hayagaga, kuna kamar irin dole sai ta fito ta saurare ku, dole sai ta fito ta ci da ku, dole. Ta yaya zame mata dole? Ku responsibility ta ne? Ta yaya? Tana da nata, tana da na kusa da ita. Kawai dan Allah ya rufa mata asiri shikenan sai ku mai da abin a'a dole. Yanda take magana ma, in kuka ga yanda take magana da audacity da disrespect da me, yanzu ke tsakanin da Allah, idan bara za a yi ko sadaka kike nema, a haka da wannan tone din da kike magana, a haka kike tunanin za a fito a ci miki gashi? Ai ba tsoron ki take ji ba. Ba ke kika nema mata kuɗi ba, ba ke kika gina mata gida ba, ba ke kika tara mata shinkafan ba. Ta yaya za ta fito ta baki da ba tsoron ki take ji ba? Ha ba mutane, ya kamata gaskiya ku gyara wallahi.